Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku cikin kowane mako a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa duk daidan a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne daidai ke zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai muna 5 ga watan Maris shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu ne, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda shida, duk da ya ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji, a shafi na farko dai Muhammad Ataka ya fara magantawa akan wani hari da aka kai wa sojojin jamhuriyar Nijar, inda suka yi arangama da wasu 'yan ta'adda a iyaka tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Algeria, yayin da wasu daga cikin sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka rasa rayukansu. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kansu ya sa can tafi nan albarkacin wannan wata da muke ciki na Ramadana. A don haka ne ma ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka yake ɗauke da tsokaci tare da miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da kuma ƙasa baki ɗaya. To kaji, a shafi na biyu Muhammad Ataka ya maganta akan wani zaman majalisar ministoci wanda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya gudanar, tare da yin kira na musamman musamman ma ga 'yan kasuwa domin a duba a gani a sassautawa al'umma al'amarin tsadar cimaka a kasuwannin jamhuriyar Nijar, duba ga irin wannan lokaci da aka shiga na azumin watan Ramadana. Tabbas za ku ji bayanin Muhammad Ataka kan wannan kira da shugaban ƙasar ya yi, tare da yabawa da kuma sautin da yake ɗauke da shi, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin al'umma sun san inda aka kwana. To kaji, a shafi na uku cikin wannan mako dai, kamar yadda muka sani kuma muke sake gani a halin yanzu, Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci daga tutar ƙungiyar AES a fadarsa da ke birnin Yamai, wanda a yanzu haka dai dukkan shugabannin ƙasashen uku, Nijar, Mali, Burkina, sun mallaki tasu tutar kuma sun girka ta a fadar su. A don haka ne ma dai Muhammad Ataka yake ɗauke da muhimmin bayani bisa wannan batu na kafa tutar ƙungiyar AES ɗin, wanda mai girma jagora kuma shugaban jamhuriya ya jagoranta a daidai wannan lokaci. To kaji, a shafi na huɗu Muhammad Ataka ya ce ECOWAS dai ƙarshen ta ya zo kuma za a binne ta a kai ta makwantai, sakamakon gaskiyar Janar Abdulrahmani Tchiani da ƙara bayyana da sake fitowa fili bayan da shugaban ƙasar Gini Bisau ya kori wata tawagar ƙungiyar ta ECOWAS wanda suka shigo ƙasar domin tattaunawa akan al'amarin zaɓe da za a gudanar a ƙasar. Tabbas ƙarya ta ƙare. Za ku ji Muhammad Ataka ɗauke da sharhi tare da ƙarin bayani bisa wannan al'amari da ya afku ga ƙungiyar ta ECOWAS. To kaji, a shafi na biyar akwai batun ziyarar ministan tsaron ƙasar na jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Ethiopia, duk da ya ƙoƙarinsa na ganin kayan yaƙi sun wadatu a cikin ƙasar Nijar domin sake faɗaɗa cinikayya ta kayan yaƙi. Wannan ita ce dai makasudin ziyarar ministan tsaron, domin ganin al'amura sun tafi daidai. Hakan ta sa ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya ce ba zai gushe ba sai ya tofa albarkacin bakinsa bisa wannan ziyara ta ministan tsaron Janar Salihu Modi zuwa ƙasar Ethiopian. To kaji, a shafi na ƙarshe dai Muhammad Ataka ya gangara ƙetare ƙasar da yake raye a cikinta a halin yanzu, inda ya ɗauko wani bayani na musamman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi a jiya a gaban majalisar dokokin ƙasar, wanda wannan al'ada ce da ake yi a kowace shekara idan sabon shugaba ya hau mulki, zai zo ya bayyana irin abubuwan da yake shirin yi da kuma abin da ya yi a daidai wannan lokaci. Tabbas za ku ji kaɗan daga cikin abin da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi a cikin filin namu na yau. To kaji, masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma karɓa mana ibadunmu.
Albarkacin wannan wata da muke ciki na Ramadana. Da wannan zance a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, to kaji.
Shukuran. Jama'a, barkamu da kishirwa, barkamu da wannan lokaci. Allah Ubangiji ya bamu ladar ibada. Idan kuna tune, to kashi. A ranar Subdu ma na ɗauko muku zancen cewa Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin wannan ƙasashen guda uku na AES wadda take da iyaka ɗaya ɗaya guda biyar, shidda har bakwai, wanda kowace iyaka da ke gare mu iyaka ce mai hatsari. Na gaya muku kuma na san abin da na faɗi. Wannan shine zai sa mu jinjina ma sojoji, mu jinjina ma CNSP. Ƙasar Nijar, tubarkalla, masha Allah, ba ƙaramar ƙasa ba ce. Wanda bai san ƙasar Nijar ba shine kenan yana tunani, amma ni da nake muku magana ba inda ban je ba a jamhuriyar Nijar. Billahi lazi, idan baka tafi Nijar ba, baka san ba irin aikin da wannan bayan Allah sojoji suke a daidai wannan lokaci. Ƙasa ce tubarkalla, mai ni'ima, mai faɗi, mai girma. Wannan kawai saboda in kai ta'aziyya zuwa ga iyalin sojojinmu da muka yi rishi a lokacin da suna cikin aiki a iyakar tsakaninmu da Algeria, za su tafi wajen Assamaka. Wani rundunar sojoji ne da muke da tsakaninmu da ƙasar Algeria, inda aka yi haran gama. Muka yi rishi wajen 10 har 11 ina shi. Allah ji kansu, Allah kuma ya rahamce su. Wannan shine a shekaran jiya ne magana na ce 'yan Nijar mu tashi tsaye. Mu tashi tsaye. Allah ya ba mu ƙasa wadda a yau babu iyaka ɗaya wadda ba a iya kama na ba a iya kama na hari. Kun gani an mun yi tsakaninmu da Algeria. Muna da iyaka tsakaninmu da Libya. Kun ji abin da aka yi a kwanakin nan. Ɗan ta'addan da ya ɗauki bindigogi, gwamnatin ƙasar Libya ta sake shi. Iyaka tsakaninmu da Najeriya, mun san abin da muke ciki. Iyaka tsakaninmu da Benin, mun san abin da muke ciki. Iyaka tsakaninmu da Chadi, mun san abin da muke ciki. Iyaka tsakaninmu da Mali da Burkina, ƴan uwanmu, mun san abin da muke ciki. Jama'a, ku gaya mini, wannan su ne iyakokin Nijar wanda gaya muku, kafkin su ne. To kashi, wannan su ne iyakokin Nijar. Ku ɗauki map, ku duba jamhuriyar Nijar ina take, kuma ku duba iyakokin nan da na shaida muku, dukkan su da wanda na shaida muku, billahi lazi kowane daga cikin su akan iya kawo mana hari, kuma kowane daga cikin su muna da munafukai. Yanzu ƴan uwana, mu da ke cikin wannan ƙasa wadda aka mana abin ga aka muna da munafukai ko ina sun kewaye mu, kwana ya same mu. Menene ya kamata mu yi? To kashi, abin da ya kamata mu yi ɗaya ne jama'a, shine roƙon Allah. Na biyu, goya ma 'yan sanda sojojinmu baya, saboda su ke filin daga. Ba ma kama da Mali, ba ma kama da Burkina, amma muna cikin haɗin gwiwa ɗaya, Confederation. Burkina tana da ɗan matsala kaɗan da iyaka tsakaninta da Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Sai kuma iyaka tsakaninmu da ita, nan ne ake shigo ta da Mali. Ita kuma Mali tana da matsala, ana shigo ta ta ƙasar Algeria wani lokaci da ƙasar Niger. Shi kenan fa. Suna da iyakoki da sauran ƙasashe, babu matsala a wannan. Amma mu kaf iyaka guda bakwai, masha Allah, guda bakwai da ke gare mu, ba ɗaya wadda ba a nema a shigo ma mana makir a kama mana hari. Jama'a, ina damar kwana a nan? Ina damar a rufe ido a nan?
Idan na ga mutane suna magana, suna babatu, suna kallo, kawai kallo nake. Ku dibi iyakokin da ke gare mu, shine nake so tun daga bakin yau to kaje. 'Yan Nijar, ku yi la'akari, iyakar nan guda bakwai, ba ɗaya wadda ba a iya shigo mu, ba ɗaya wadda ba a amfani da ita. To Allah ya fi su, kuma shi ke komi, kuma da yardarsa da roƙon Allahn da kuke nan kuna yi, muna yi a daidai wannan lokaci da muke cikin shura, muna cikin wata mai rahama, ba abin da za a yi. A kwanan nan majalisar ministoci ta zaman taronta a ƙarƙashin jagorancin shi mai daraja shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Ba wani abu bane illa abin da ya sha masa kai. To kashi, kowace shekara idan muka shiga wannan lokaci na azumi, bayan Allah 'yan Nijar sukan kuka bisa kan tsadar cimaka a wannan lokaci. Abin masarufi yakan zama matsala. To amma to kashi, shugaban ƙasa ya yi kira ga 'yan kasuwa, ya ce a yi haƙuri, a nemi abin da ya kama, ya abin matakai dai da dama. Har ya kai inda a lokacin da nake muku magana, a cikin jihohi da dama ana nan ana sai da sukari a farashi bai rahusa, an baza ko ina. Shugaban ƙasa ya yi kira saboda abin ya sha masa kai ƙwarai da gaske. To kuma idan aka yi wani abin kirki ya kamata a faɗi jama'a. Ni ne nike zargin su 'yan kasuwa kullum fa ina faɗi. Amma kowace shekara idan aka yi azumi, daga bakin rana ta farko, ta biyu, ta uku muke ganin tsadar abinci. Ina samun kira daga gida. A ce ba ci maka, an ɓoye abinci ya yi tsada, gashi gashi gashi. To wallahi tallahi ba na ɓoye muku komi. To kashi, a kwanakin nan tun da aka ɗauki azumi ina jira in ji ba a kawo mini wani kuka ba, ni dai ban ji ba. Kamar dai 'yan kasuwarmu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, hankalinsu ya dawo, kuma sun san irin cikin matsayin da ƙasarmu take ciki a yau, sun san irin matsalar da muke ciki a yau, kuma sun saurari kiran shugaban ƙasa. Ni dai ban ji ba, na ce muku ban ji ba, saboda abu da yawa ina da iyali gida, iyali barkatai daga Yamai zuwa Agadez zuwa ina ko ina akwai, amma ban ji ba har yau an ce mini ai gashi abin da ka aiko mana bai isa ba, dan masarufin da ka aiko mana bai isa ba, gashi abinci ba a gaya mini ba. An ce mini dai alhamdulillah yanzu dai ana samu, ana samu daidai ruwa daidai tsaki ana samu, ba a yi abin nan ba. Kiran da shugaban ƙasa yi ina ji an ji shi. Saboda haka ne ma misali za mu ɗauka kamar birnin Yamai. Birnin Yamai, shugaban 'yan kasuwa na garin Yamai, na birnin Yamai, ya tashi ya yi ziyara wurare daban-daban na abinci, kasuwa, kanti da alimentation, ko ina ya je ya duba. Kuma ga abin da ya gani, ga abin da ya faɗi, alhamdulillah. Ya ce 'yan kasuwa sun ji kiran shugaban ƙasa, kuma suna nan suna matuƙar ƙoƙarinsu domin su kama ma 'yan uwa a ida wannan azumin lami lafiya. Allah ya gwada mana ƙarshen sa lafiya. Sunan shi Alhaji Ila Mai Kasuwa. 'Yan talabijin ta Jamhuriyar Nijar sun masa tambayoyi a lokacin da ya ziyarci ziyarcen nan.
Yau gashi nan muna cikin établissement Udu Yunusa, inda yake duka abubuwa da aka gwada muna farashin su ya sauka. Kasuwanni ne daban-daban waɗanda mun kai ziyara, abin da ya shahi kayan ɗanyu, abin da ya shahi tumatir, abin da ya shahi kihi da 'yan kaji, da duka abubuwa waɗanda muka yi ziyara, har nama, duka prix gaskiya hisbillahi prix kin nan ya sabka sosai da sosai saboda wannan wata mai alfarma. Kuma mun yi ziyara wasu supermarché da dama waɗanda suke nan ma mun ga prix kin da suka sai da kayayyaki, alhamdulillah. Kenan a taƙaice dukkan ziyarar da muka kai ko ina don mu gane ma idan mu abin da ke faruwa, abin da za mu cewa sai mu ce mun gamsu sosai da sosai bisa ga wannan ziyara da muka kai, kuma prix ya sauka ƙasa. Kuma mun yi kira da babban murya ga 'yan kasuwa da sunan minister kin commerce, da sunan président kin chambre de commerce, su ga yadda Su yi su riƙe wannan furi ko kuma su rage shi saboda wannan wata mai alfarma. Da cewa shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani, abinda a ƙoƙari ne kullun shiga yanda za a yi farashi mai tsawala ba a bisa ga talaka. Kuma alhamdulillah, in kuka diba a halin yanzu, shinkafa ma ana samun ta a jika 12.5. Kenan abubuwa duka waɗanda 'yan kasuwa suka ɗauki an gaje ma sun tabbatar mana da cewa in Allah ya yarda, waɗannan farashi wanda suka bamu za su riƙe shi kuma har ƙarshen wannan wata mai alfarma, kuma har kodela da wannan wata mai alfarma. Kenan a taƙaice, wannan ziyara wanda muka yi, sai mu ce muna yin amfani da wannan dama mu yi ma 'yan kasuwa godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan ƙoƙari wanda sun ka kawo, kuma wanda za su ci gaba da kawo har kullum saboda wannan wata mai alfarma, kuma saboda talaka shi ci mai kyau, kuma shi kwanta da kyau, kuma shi sai abin da duk zai sayi ba tare da farashi mai tsada ba.
To kashi, haka ake so. Idan dai kuka ci gaba da yin haka, 'yan kasuwa, ni dai ni ne ɗaya daga cikin wanda kullum nake zargin ku saboda abin da ake gaya mini. Amma idan kuka tabbatar da 'yan ƙasa a wannan watan ba za su yi wahala ba, billahi lazi lada za ku samu. Mu kuma masu gwagwarmaya bisa kan social media wanda muke magantawa, ba abin da za mu ce sai Allah, mu ce Allah ya muku albarka. Sai mu ci gaba da roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku ci amfanin kasuwancin da kuke yi. Amma ba wannan abin da ake yi da aka yi ba a baya, wanda a kullum muka fito muna cewa bai kamata ba, Allah wadde abin da kuke yi. Ku ci gaba. Wannan labarin da muka samu, azumin har yanzu ai ba mu tai ko ina ba, ko ba mu tai ba mu yi nisa ba. Amma idan aka tafi haka har ƙarshe, sai mu ce alhamdulillah, Allah saka muku da alheri. Kan mai babban kanti, kan mai karamin kanti, kan mai tebur, kan mai shago, kan wanda ke kan titi yana sai da albasa da tumatir da sauransu, Allah saka da alheri. Ku tuna da Allah, shi dai ake fata. Ku sa Allah gaba, ku sa kuma abin da za ku samu nan Allah zai sa albarka a gare shi. Kar ku yi zarin neman wani wata doguwar riba wadda za ta sa ku, wato za ta sa a dinga maganta bisa ku a ce ba ku yi abin kirki ba. Kuna bisa kan filin Tokashi, Muhammad Ataka ke magana. Kuna tuna a cikin shiri na daban-daban wata ran da na ɗauko muka cewa sabuwar tutar ƙasashen haɗin gwiwar Confederation AES ta fito. Hannace muku Allah gwada mana ranar da zani ganin wannan tutar a fadar shugaban ƙasa. Masha Allah. To kashi. A shekaran jiya kai take ƙasashen nan guda uku a fadar shugabannin ƙasashen nan namu guda uku, kai take tsaye aka hau da wannan tutar ta haɗin gwiwar ƙasashen Confederation namu guda uku a fadarsu. Abin da ya saura shine ya saura, ba mu gani ba har yau a talabijin. Kun san idan shugaban ƙasa ko na wannan ƙasashen guda uku, kowane daga cikinsu in ya sadu da wani, kamar in wani ya zo zaurensa zai maganta da shi, akwai kujerar da suke zama. Kuna ganin tutar ƙasar mu ko? Kuna ganin tutar ƙasashen? To muna so mu ga tutar Confederation a kusar tutar ƙasar mu. Akan kawo tutar haɗin gwiwar ƙasashen Afirka wadda ake cewa OUA ko da ECOWAS ne, mun yi watsi da wannan, babu. Abdurrahman Tchiani ya hudda ta. Wannan tutar da ke bayan shi a da an yi watsi da ta, an kai ta katako, an ciccire ta, an ƙone ta, an ƙone ta. Yanzu wannan tsanwar mai albarka ita ce nan zuwa gaba za ku gani idan Abdurrahman Tchiani ya sadu da wani a fadarsa, za ku ga drapeau Niger, kuma ku ga wata drapeau tsanwa mai mahimmanci ta haɗin gwiwar Confederation kusa da shi. Masha Allah. Bikin an yi shi a ƙasashe guda uku: Mali, Burkina da Niger. Sai dai kun san ina gaya muku kullum muna da shugabannin ƙasashe guda uku, akwai ɗaya daga cikinsu auta jaja manya, baya shan takwana. Lokacin da aka daga tutar wannan tamu ta Confederation a fadarsa, Ibrahim Traore na Burkina Faso sai da ya magana.
Sai da yi magana ya fito ya ce to mun hau da tutar mu ta Confederation IS, ina da magana. Abinda ake cewa ba za mu yi ba a da, a lokacin da muka tashi muka haɗa kanmu mu guda uku ƙasashen nan, menene ba a ce ba? Menene duniya ba ta ce ba bisa kan mu wai ƙasashe ne matalauta guda uku suka haɗa kansu? To kashi Ibrahim Traore ya ce to wannan matalautan ƙasashen guda uku sun haɗa kansu, ina aka kwana, ina muke a yau? Yawanci da suka zarge mu suka ce ba za mu tafi ko ina ba, ba za mu kulle komai ba, a yau sun ga inda muke kuma sun ga manufar tafiyar mu. Ya ce haɗin gwiwar IAS an kirkiro ta cikin jini da wahala. Me yake nufi anan? An kirkiro ta cikin wahala da jini. Haka aka kirkiro wannan haɗin gwiwar kenan, ba haɗin gwiwa ba ce wadda aka yi haka a talala, a'a, an ci wuya ana kuma ta yaƙi ne aka kirkiro wannan haɗin gwiwar ƙasashen guda uku. Haka Ibrahim Traore ya faɗi. Ya ce ba abin da ba a faɗi ba. Ya ce yawancin mutanen da a yau suke zagin ƙasashen nan guda uku ba za ku tafi ko ina ba, yau su ne ke cewa ashe dai wannan mutanen manufarsu, mun ga al'amarin duniya a yau, mun ga al'amarin siyasa a Afirka ya tabarbare, a duniya ma yana na tabarbarewa, ashe dai wannan ƙasashen guda uku hanyar da suka sa gaba hanya ce muhimmiya. Haka Ibrahim Traore ya faɗi. Bikin an yi shi a jamhuriyar Nijar, muma mai daraja Abdurrahman Tchiani ya zo, an yi an ɗaga wannan tutar a fadarsa a birnin Yamai. Allah gwada mini na je birnin Yamai domin in ga wannan tutar a cikin garin Yamai. Kuma na gaya muku, to kashi a yi ƙoƙari a same ta ko ina a sa a Yamai kan titi, a yi ƙoƙari 'yan taksi su samu su sa a cikin taksi inda hali, saboda muna cikin tafiyar da wani al'amari wanda mu ne watakila za mu ceto Afirka. Mu ne za mu ceto Afirka, saboda Afirka da a yanzu tana hannun wasu shugabannu makirtattu wanda ba sa da kansu, mata ne. To kashi wannan shi ne zai sa in wuce ga shafi na huɗu, wanda cewa haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sai da yawo, kun san daga ina muke. Ita ce ta ce za ta kawo mana hari saboda sojoji sun sabke Bazoum. Ita ce ta ce don sai an girke demokaradiyya. A yau a kwana a tashi wannan ƙungiyar tana cikin matsala. Shine cewar to kashi ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma wanda ya ce shi ma ya shirya zai ba da sojoji a zo a kama Nijar hari a yau, shine a shekaran jiya ya kori wata tawagar ECOWAS da ta zo wajensa domin tattaunawa bisa kan al'amarin zaɓe da ya kamata yi a ƙasarsa saboda wa'adin zaɓe ya kai. Guinea Bissau, Embalo, General Embalo. Tun watan jiya ne ya kamata ya sabka a yi zaɓe a ƙasarsa. Amma bayan juyin mulkin da saboda ya juyin mulki saboda ya roshe majalisar dokoki a ƙasarsa. Da ya roshe majalisar dokoki, sai kuma kotun koli ta ƙasarsa ta ba shi wa'adin zuwa har zuwa Septamba, watan Septamba nan gaba, shekara ta 2025 nan gaba, domin ya yi wato a yi zaɓe a ƙasarsa. Amma tun ba a kai a nan ba, ƙungiyar ECOWAS ta aika tawaga ta musamman domin ta tattauna da shi ta gani ta kakane tsakanin shi da shi da 'yan adawa a kawo shiri. Bata masa daɗi ba, ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Rasha. Ya je ƙasar Rasha ya sadu da shugaban ƙasar Rasha suka tattauna. Da ya komo, ECOWAS kin da ta zo tattauna ya kore su, ya ce kar su kwana, maza maza a kai su filin jirgi su fita daga garin. To kashi jama'a, Abdurrahman Tchiani baiwa ce ta Ubangiji. Alkunutu da muke nan muna yi a yau shine yake nan yana tarwatsar da ababe da dama muna gani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ku Ba dai ina muka fito, ina ake tafe. Wannan sallolin da kuke yi da alkunutun da ku masana Qur'ani kuke nan kuna yi, ku diba dai ina wannan bawan Allah wai shi ne ba a shekaran jiya to kashi ya ce yana shirye shi ma a ba da sojoji a zo a sabke Abdurrahman Tchiani a mai da Bazoum masa kan mulki. To kashi sojojin ma baya da su, baya ma da sojojin ba, baya da su. To shine jama'a, mu yi tsoron Allah, mu yi tsoron Allah kuma mu dogara da zaɓen Allah wanda Allah ya ce shi ne, mu bi shi, mu kula da shi, mu kama masa. Yau duk abin da wannan bawan Allah ya yake na yana yi shi ne muke gani. Duniya huɗu ta rikice fa, ta rikice. Kuma Abdurrahman Tchiani duk ya faɗi wannan ababen za su zo, insha Allah za su zo, kuma ga suna zuwa. Yau ana bashi gaskiya. ECOWAS ta zo ƙarshe, ƙarshen halawa ƙasa ga hannun yaro ta lalace, ta ƙare. To kashi jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin to kashi. A kwanakin nan ministan tsaron ƙasa na ƙasarmu, General Darme Salifou Mody, da tawaga ta sojoji da dama ya kai ziyara a ƙasar Ethiopia. Ziyara ce wadda na gani a yaran gizo ba a yi maganganu ba, a maganta bisa wannan ba. Ya kamata ko mu maganta. Jamhuriyar Nijar a yau muna cikin matsayi wanda ya kamata duk inda adda kwai kamfanin sarrafa makamai na yaƙi a nan Afirka, mu je gare shi mu siyo makamman yaƙi. Ni na fi yarda da haka. Ethiopia ƙasa ce a Afirka mai ƙarfi, tana kera kayan yaƙi wanda ba sa da iyaka. Maimakon mu tafi mu siyo a Turai, Turai ba ma saye matan da ba sa ba mu. Ministan mu na tsaron ƙasa ya tafi a Ethiopia inda ya yi ziyara, ya ziyarci inda ake kera kayan yaƙi, ya ziyarci inda ake horar da matukan jirgin yaƙi na sojoji. Aka ba sa bayani daban-daban daban-daban. Wannan ziyara ce muhimmiya. Ni a kowane lokaci na ga ministan mu na harkokin tsaron ƙasa, Defense National, ya tafi wurin da ake kera kayan yaƙi, wallahi ina jin daɗin haka. Jama'a, to kashi kusan da muna cikin yaƙi wanda ba yau zai ƙare ba, ba yau zai ƙare ba. Mu muna magana, muna ɓaɓɓatu, muna kawo iyakatar ƙoƙarinmu da bakinmu, amma kuma ya kamata mu ci gaba da sayan kayan yaƙi. Kun ga abin da aka mana a jihar Agadez, kuma jihar Agadez Sahara ce ba, inda aka kashe mana sojojin nan babu icce ko guda, fili ne fa, Sahara ce fau. Aka ce Toyota ne suka zo wajen fiye da 10 masu bindigogi. To idan muna da jirgin yaƙi a lokacin nan, muna da jiragen yaƙi, muna da jirgi maras direba a lokacin, ina wannan mutanen za su? Babu wani icce wanda ya iya tare na'urar a gansu cikin fili, su zo su mana hatsari su koma su gudu. Sabilin haka ni a kulliyomin na ministar namu na tsaron ƙasa na sojoji ya fita ya tafi ƙasar waje domin tattauna bisa kan al'amarin sayan kayan yaƙi. Wannan abin murna ne. To kashi mu ci gaba kuma da goyon bayan wannan al'amari, saboda da kuɗin mu Turawa suke hana mana saye. A yau ba mai saida mana makami illa Rasha, Turkiya, China, su ne suke saida mana makamai, amma ba wata ƙasa. A wani lokaci ma ministanmu na tsaron ƙasa ya fito a talabijin ya ce muna da motoci na yaƙi fiye da 100 a ƙasar Benin an tsare su. Wannan zancen ma an bar zancen, ni ban san ina aka kwana ba, ba a gaya mana ba, an huddo su ba huddo su ba, ba mu sani ba, muna cikin duhu.
An ce mana muna da jiragen yaƙi ma da muka saye, su ma an tsare su Turai, an hana mana su, ba mu sani ba ina aka kwana. Saboda shi ma wannan al'amarin 'yan Nijar wani bi ba sa samun cikakken labari. Wannan motocin namu na blindé da aka tsare mana a Benin, an sako su ba a sako su ba, ba mu san ina aka kwana ba. To kashi, zan rufe shirin nawa, zan komo a nan inda nake magana. In na ce ina inda nake magana, Amurka. Kun san a cikin al'adu na siyasar ƙasar Amurka da rayuwarta, duk sabon shugaban ƙasa da aka naɗa a watan Nuwamba ya hau a watan Janairu ya fara aiki, kafin ya kai wata 3 ya zama wajibi gare shi ya je gaban majalisar dokokin ƙasar ya yi magana, ya yi jawabi, ya gaya musu siyasarsa wadda yake so ya sa gaba, wadda ya fara, da kuma abin da yake so ya yi domin tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasarsa da tattalin arziki. Donald Trump a jiya da dare a gaban majalisar dokoki na ƙasar Amurka ya zo ya magana. Kamar yadda na saba, idan na shigo wannan shirin kamar na siyasar Amurka da sauran ƙasashe, nikan yi kira ga ƙanina, Ustaz ƙanina Alhaji Abubakar Musa, shi ne yake da dogon nazari, yake sanin abin da ake yi, amma ni ma abin da na gani ne zan gutsuro kaɗan gaya muku. Amma za ni kiransa gobe bayan na wallafa wannan, zan kire shi in ce, to fa ƙanina, ni fa na gutsuro kaɗan daga cikin shafinka, saboda wannan shafinka ne. Donald Trump ya yi jawabi gaban majalisar dokoki, ya kamata ka duba ka gani, ka zo ka yi fashin baki. Trump ya fito ya magana. Na gaya muku a ranar Subdu, a lokacin da na ce muku ni fa zan canza, na canza jam'iyyar siyasa, tuntuni ma zan canza. Ina da appointment, ina da rendezvous jeudi. Za ni tafiya ofis inda zan ba da takarda ta karti inda zan ce na fita cikin jam'iyyar Democrat a nan Amurka. Saboda a lokacin da na samu matsayina na zaman ɗan ƙasar ga, an bani ne matsayin ni Democrat ne. Ko da an buga takardu a cikin na'ura, za a gani Muhammad Ataka shi jam'iyyar Democrat yake ciki. To za ni yi maza in koma na saki, saboda jam'iyyar da nake ciki a jam'iyya ce makirtatta, jam'iyya ce wadda ita ce duk take kawo tarzoma, tashi hankali, makirci a ƙasashen Afirka. Ko da yake siyasar Amurka ɗaya ce. Amurka kowace jam'iyya ce take bisa kan mulki tana ƙoƙarin tsare lafiyar Amurka, tana tsotsarin kare intérêt American, ana tsare su, kowace jam'iyya ce. Amma wannan mahaukacin da ya zo, saboda ko gafarci ina ci haka nan, Donald Trump da ya zo ya fasa ababe da dama, ya tona sirri da dama, kuma ya ɗauki matakai da dama. A cikin jawabin da ya yi, ya sake komawa bisa abin da yake na yanayi. A cikin kwanakin nan ɗaya da ya wata ɗaya da yana mulki, yaushe ne ma ya hau? Janairu ko janvier, février, ina ji, to wata ɗaya da wani abu dai ko da ya fara aiki. Abin da ya binciko, to kashi makircin da ya binciko wanda aka yi a duniya, kuɗin Amurka da aka ɗauka a cikin asusun ƙasar Amurka aka aika ƙasashen waje, wanda Amurka ba ta samun riba komi. Ya ɗauko zancen wasu miliyoyi na dolar da aka ba da a wata ƙasa wai ta gwarawa inda ake ma mutane kaciya. Ko ga Allah, astaghfirullah lazim. Ya ɗauko zancen kuɗi da aka ba da saboda a wata ƙasa, saboda a kawo goyon baya ga 'yan ludu, mace da namiji, mace da mace, namiji da namiji. Miliyoyi da aka ɗauko har ƙasar wanga kuɗin na Mali ma ya ɗauko, ya yi zancen ababe da dama wanda aka tsaida. Wannan mutumin ya zo ya tsaida su karewa da karo. To kashi, ya sake jaddada cewa Amurka daga bakin da yake mulki, Amurka bata san komi ba sai ɗan adam guda biyu, namiji da mace. Namiji da mace su aka sani Amurka. Kuma ya ce Amurka Harshe ɗaya ne harshen da aka sani shine Ingilishi. Kuma ya ce kuma a nan Amurka babu zancen wajen wasan motsa jiki a gama ɗiya mata da waɗanda suke da maza ne wanda suka mai da kansu mata. Wannan abin ya ƙare. To kashi mutumin nan, mu da ke tsoron Allah, mu da muke duba wani al'amarin fasikanci baya da amfani a duniya. Mutumin nan ko ba ka san shi, za ka san shi. Saboda billahi lazi la ilaha, zan gaya muku jama'a a nan dai inda nake magana Amurka yau, a cikin ma'aikatu kamfanai za ka ganin mutum yana da sautin mace, kamar dai mace za ka ganin shi a kamar mace. In ka buɗe bakin ka ka gora masa kan masa magana ka ce kai kana kamar, to ƙarshen ta a fudda ka aiki, ƙarshen ta kuma police ya zo ya sa maka an ya kama ka, baka da izini. Suka ce wai a'a, ai yana da yanci, yana da hanyar ya zama mace in ya ga dama, ita kuma tana da yancin ta zama namiji in ta ga dama. Fasikancin da ake sa aka mana a ƙasashen mu shine wannan mutumin yake na yana yi. Sabilin haka ne na gaya mun an so a kashe shi, Allah ya tsare shi, saboda Allah ya san saboda bi ya hauda shi. Makirci da dama. Zan tsaida a nan saboda zani kiran Alhaji Abubakar zai koma muku bisa kan wannan muhimmin jawabin da Donald Trump ya gaban majalisar dokoki, inda su kansu waton dipitoci Democrat suke nan ba sa tabawa. Wani cikinsu ya fara ɗumi aka fidda shi, wani dipite ya hana Donald Trump magana, dipite ne fa, da Trump ya fara magana jaje sai ya hana, aka sa aka fidda shi. Ya ce ga kunan zazzamne, yau Amurka tana nan kudinta duk tana maido kudinta. Ya ce siyasar Amurka za ta sake, ta ma sake. Shugaban ƙasar Ukraine a kwanakin can da ya zo da borin shi ya koma. A shekaran jiya Trump ya sa hannu bisa kan kudiri, ya ce duk taimakon bindiga da ake ba da a Ukraine an tsaida. To kashi, an tsaida, ba bindiga ko ɗaya ko kartushi wanda za a aika Ukraine. A jiya shugaban ƙasar Ukraine ya fito ce ya tuba, kamar ya tuba ne za a ci bai, ya ce a koma filin tattaunawa. Yana fatar a gani an tattauna tsakaninsa da Putin, an kawo kwanciyar hankali, abinda Trump yake nema dama kenan. Zan tsaida saboda wannan ba fili na ba ne, amma kaɗan ne, tazarce ne na yi tazarce kaɗan a ciki. Masha Allah, jama'a, Allah ya bar mu tare. Allah Ubangiji ya tufa mana asiri. Allah ya sa gwagwarmayar da muke, Allah sa a ci amfaninta, Allah sa kuma ƙasashen mu su tsira. Ku kuma a daidai wannan lokaci da kuke gida, na san abin da kuke ciki, na san irin kishiro da kuke ciki. Sabilin haka ne a gida ni dai ban taba tahiya gida ba a watan Mars, Avril, Mai, ban taba zuwa ba. In kana so ka ganna Niger sai juin, juillet, July, kamar an fara damana ko kuma cikin sanyi. Ba wai wani abu ba ne ba. Kusan da jiki ya sake, jikin ne ya sake ya lalace. Kuma na san irin matsalar da kuke ciki. Allah Ubangiji ya ba da ladan azumin da kuke ciki. Allah Ubangiji ya ba da lada. Allah tsare mana ƙasar mu. Allah ya kumetar da makiyan mu. Kuma abin da muke fata gare ku, ku da kuke cin gida, kuma na fatan alheri, za mu ci gaba da gwagwarmaya daga nan nesa. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Subdu a cikin filin Budurwar Magani. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.